Wani rahoto da BBC ta ruwaito ya ce babbar daraktar ƙungiyar kasuwanci ta duniya WTO, Ngozi Okonjo-Iweala, ta zargi wasu 'yan siyasar Najeriya da siyasantar da matsalar tsaro da ƙasar ke fuskanta. Yayin da take jawabi a taron shekara-shekara da ƙungiyar lauyoyin ƙasar ta shirya a birnin Legas a ranar Lahadi, tsohuwar ministan kuɗin ƙasar ta ce tsaro ne ginshiƙin samun kowane irin ci gaba a ko'ina. Ta ce ba za a samu ci gaban tattalin arziki ba idan babu tsaro, haka kuma ba za a samu tsaro ba idan ba a samu ci gaba ba, in ji shugabar ƙungiyar ta WTO. Ta kuma zargi cewa akwai 'yan siyasa a Najeriya da ke tunanin cewa hanyar da kawai za su bi wajen hana abokin hamayyarsu jin daɗin mulki ita ce ƙirƙirar musu matsalar tsaro ba tare da la'akari da asarar rayuka da dukiyoyin mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Ta ce abin da muka sani shine 'yan siyasar ƙasarmu sun siyasantar da matsalar tsaro don cimma burikansu na ƙashin kansu. Wannan kuma shine ya jefa ƙasarmu halin da take ciki a yanzu. Sannan kuma ta yi kira ga 'yan siyasar da su daina siyasantar da matsalar tsaro ta hanyar alaƙanta ta da abokan hamayyarsu na siyasa. Tana mai cewa dole ne 'yan siyasar su dakatar da wannan ɗabi'a don ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Ismail Abba daga Jakadiya.